Tsinanniya ce, dabbar duniya mutiya ce. Ma'ana Allah subhanahu wataala baya buƙatar kuɗinka ko mai yawan, baya buƙatar mulkinka ko matsayinka, baya buƙatar kyanka ko muninka, baya buƙatar matsayinka na ɗan wane ne kai ko ɗan wanci ranar gobe kiyama. Kawai abin da yake nema a wajenka, ka yi imani da imani na gaskiya, sannan kai aiki na gari. In ka duba tarihin Qur'ani, an yi irin su Fir'auna, wanda in tsananin isa ce da buƙatar mulki baka fi ba. An yi irin su Hamana, an yi ya wuce. In matsayinka za ka yi amfani da dukiyarka ka cutar da musulunci, to tuntun an yi Karu da ka duk arzikin ka yanzu ba zai kai rabin na Karuna ba, kuma sun wuce daidai labarin su. Isa Allah ya ka kuma jin motsin su ba motsin su. Idan ka kuskura ko ka sake aikinka babu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba annabi ne ya faɗa ba, kai ne wanda za a fara kuka tun a nan duniya, ballantana a ji lahira. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. ‘Yan uwana masu albarka na cikin wannan masallaci da waje, da wayanda ma suke sauraron mu daga nesa ko kusa, yau hutubar mu za ta yi waiwaye, wadda Hausa suke cewa adon tafiya, dangane da tauhidi na Allah madaukakin sarki. Ko shakka babu, tauhidi shine wani farkon abu da ainihin Allah yake buƙata a wajen kowane bawa daga cikin bayansa. Wannan bawan annabi ne daga cikin annabawa, ko sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma matsayinsa ta fuskar girma kuma ko kankantarsa ta fuskar halitta. Haka ne kuma sauran mutane kakaf na duniya wanda Allah ya halitta yana buƙatar ranar gobe kiyama in ka haɗu da shi ka zo masa kana mai kaɗaita shi wajen ibada. To wannan kaɗaitawa fa za mu ga cewa manya-manyan annabawa sun fara da irin wannan wato aiki babba wanda ake ce masa kaɗaita Allah, shine tauhidi. Za mu ga cewa a duniyar nan duniya tsinanniya ce, dabbar duniya mutiya ce, a duniya mal'una wa ma fiha, duniya tsinanniya ce ba komai a cikinta illa al-imanu wal amalu salih, sai imani da Allah madaukakin sarki da kuma aiki na gari. Ba komai a duniyar nan. Ma'ana kama hikimance Allah subhanahu wataala baya buƙatar kuɗinka komai yawan, baya buƙatar mulkinka ko yawan matsayinka, baya buƙatar kyanka ko muninka, baya buƙatar matsayinka na ɗan wane ne kai ko ɗan wanci ranar gobe kiyama. Kawai abin da yake nema a wajenka, ka yi imani da imani na gaskiya, sannan kai aiki na gari. To shi kuma imani ga Allah Maɗaukakin sarki yana da dokoki da sharadai. Imani da Allah, imani na gaskiya, za ka yi imani da Allah cikin abin da bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta fuskan magana ko aiki ko abin da aka tabbata a gare shi. Haka aiki na ƙwarai ina karbuwa ne a wajen Allah idan ya dace da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kuskura ko ka sake aikinka ranar gobe kiyama aka kalle ka je ka haɗu da Allah ga hagari, aka duba aikinka babu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai dace da karantarwa annabi, ma'ana ba annabi ne ya faɗa ba, kai to wannan kai ne wanda za a yi kuka, za a fara kuka tun a nan duniya, ballantana a ji lahira. Kun ga lahira ba a dawowa a gyara aiki. Da haka ne zaka sami a daidai wannan lokacin mai haɗari. Mun yi irin wannan kuɗubar shekara guda da ya wuce, gashi yanzu lokaci ya kuma dawowa. Abinda muka faɗa a wancan lokacin kamar wasa, kai ka ce wasa ne, amma gashi fa abin daɗa ninkuwa yake. Mun zanta a wancan lokaci ta yadda za ka ga mutum ya ɗauki son zuciyarsa kawai, zuciyarsa yake bauta, ma'ana duk abin da zuciyarsa ke masa yi kawai zai yi, baya kallon abin da Allah yake a cikin littafinsa mai tsarki ko abin da manzon Allah sun faɗa a cikin hadisi. Wataƙila wani kuma wani malami daga cikin malamai zai tsuguna ya farkwanta masa, ya koya masa wani ra'ayi nasa ko wata aƙida ta kawai ya tunkuci wannan abin ita mai wai ina tabbacin cewar Allah zai bai lada a wannan. To kuma wannan mai irin wannan tabbacin a duniya tababbe ne, ballantana kuma a lahira. Kun san cewar kamar yadda muka faɗa wancan lokaci, tauhidi ko a ce littafin tauhidi, ba za ka samu wani malami saboda tsabar girmansa ko burin ƙasarsa a ilimi ko matsayinsa a cikin al'umma ya zauna ya rubuta wani tunani nasa ko ra'ayi nasa ya ce wannan tauhidi ne abu Allah ke ba a yi. Tauhidi a cikin littafin Allah yake, shine alqur'ani. Isa za ka ga in ka karanta littafin tauhidi za ka ga duk abin da za ka kawo na maganganu sutura ɗaya ne ko sutura biyu, ma'ana aya ɗaya ne ko aya biyu a cikin littafi daga cikin littafin tauhidi za ka ga magana Allah ce tsagwaranta ko maganar manzon Allah zuwa tsuranta. Ba za a ga wani ta'aliki na wani malami ba komai girman sa. Za a ga littafin tauhidi babu hashiya ko mato idan an yi maganganu akan aya kaga ƙasa an sauke an wani abu, a ba ka samu wannan.
In ma haka wannan abu yana da alaka da wannan aya ko hadisi tsantsa kenan. Tauhidi ba a wajen wani mutum ake karɓar sa saboda tsabar girman sa a ɗauki ra'ayinsa ba ko abin da yake. Zaka ɗauki abin da Allah yake ne a cikin aya daga cikin ayoyin Qur'ani, ko ka ɗauki abin da manzon Allah suna sa ya faɗa a cikin hadisi daga cikin hadisai. Mu kiyaye wannan, mu kaffa kaffa da wannan. Kaga yanzu za ga mutum kawai ne yana yin wani abu a matsayin addini ko ibada, zai ce maka ai kawai malam wani ne yake masa kaza, tare da a cikin wannan maganar za ga babu dacewa aya ta alqur'ani ko kuma dacewa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai ne lokacin da muka ɗauki kanmu yanzu. Ko kai Ahlus sunna ne, kana ta kukan kai Ahlus sunna ne, wallahi idan ka duba na bayan ka ko na gaban ka, za ga ina da wani abu da ina yin wani abu wanda ya saba tauhidi, ya saba tauhidin Allah madaukakin sarki. Amma fa zaka samu ko ina sani yake yi ko kuma baya sani. Wannan ina haska mana ko ina haska maka zurfin duhun rashin gano matsalar tauhidi a Qur'ani ko a hadisi. A wancan lokacin mun kawo misali wanda hankali zai dace da shi, tunani lura cewar malamin tauhidi a cikin al'umma kamar malamin lissafi ne a cikin yan boko. Kaga wanda ya karanta wani ilimi a wanda suke karatu a mataki mai girma kamar na jami'a, akwai wani abu ilimi da ake karanta ana cewa statistics ko statistics ɗin nan, idan mutum a ce yayi digiri a kansu, to in ya zo ya kalli sauran yan boko mahaukata kawai zai gansu jahilai, mahaukata ta fuskar duk kowace wata barna yi suke. A wajen mutumin da ya karanta ilimin statistics, idan ya kafi wayar 100,000, ai ta ne kawai sai dai a je a maka allura ka samu ciwon ƙwaƙwalwa, domin shi ba ne maka wannan ba. Ina fatan mun fahimta. To haka malamin tauhidi yake a cikin al'umma. Malamin tauhidi in ya kalli dama ko hagu zai ga duk abubuwan da mutane suke yi ba daidai ba ne ba, kuma haka abin yake. Kaga kenan wannan yana nuna maka wato zurfi da duhun rashin gano wato ilimin tauhidi shine abin da yake faruwa yanzu. Za ka ji mutum kawai ya ɗauki malamin sa wai ya mai da yi Allah. Kun san kasuwar da suke ci yanzu kenan ko? Kawai abin da zai maka kuka da shi wai nan ai in dai akwai soyayya a zuciyarka, akwai soyayyar ma'aiki a zuciyarka, in ka shiga aljanna. Eh na'am, tabbas ba wanda zai shiga aljanna in yana son annabi, amma kuma soyayya kadai ba ta shigar da kai aljanna. Domin idan muka duba kamar inda Annabi Ibrahim yake, wala tukhzini yawma yub'athun, ya Ubangiji kada ka tabar da ni lokacin da zaka tahe ni, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiyarka ba za ta maka amfani ba, ballanta kuma tarin 'ya'yanka, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya tsarkakkiya. Eh muka ce to zuciya tsarkakkiya ita ce wacce take cike da tauhidin Allah da kuma aiki na gari. Za a ga mutumin da yake cike da tauhidin Allah, za a ga komai nasa tsantsantawa yake, baya takawa Allah, ina kaffa kaffa. Amma wanda babu tauhidi za a ga tafiyarsa ba kawai akwai bambanci da wanda yake da tauhidi. Shi yasa Allah yake cewa wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Bayan Allah, ma'ana muwahhidin kenan, masu tauhidi, idan suna tafiya ban kasa, tafiyar su ma kawai za ta baka mamaki, tafiyar su ma kawai abin koyi ce. Wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan waɗanda suke jahilai, ma'ana wanda ba su fahimci tauhidin Allah ba, suna da ƙarancin fahimta akan wannan, to zai ce amincin Allah a gare ku, Allah ya kuɓutar da ku. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan suka fice wani zance da ake kutsawa Allah, ake takawa Allah, ba ma sa sassauta cikin tafiyar su, ballantana su ji wannan abu, suna ficewa duk su ɗauki hankalinka da kan wani, domin sun san kamar inda muka yi misalin ɗan bokon can ne da ya karanta ilimin statistics, sun san wa irin wa'annan mutanen kawai karar da garaje, inda lokacin da ake kaddamarwa da mutum irin abin da ya aikata, kana aikatawa kamar inda aka yi shari'o'in baya, kana aikata abu na laifi aikata maka, to a wani lokacin za ga Allah ya subhanahu wa ta'ala ya kaddamar maka. Bisa Allah yake wa idza marru bil lagwi marru kirama. Wallazina idza dhukkiru bi ayati rabbihim, su ne wa'anda in suka ji ana ambatan hukunce hukunce na shari'a cikin ayoyin ubangijinsu a Qur'ani kenan, lam yakhirru alaiha, ba za su yi wufsu wuce ba ruwansu da ita ba, su zama irin summan ɗin nan wa umyana, su zama kurame da makafi ta fuskar fahimta ko jin zancen Allah madaukakin sarki. Yan uwa, a daidai irin wannan lokacin ina mai baku haƙuri, na zo a makare, kuma sannan huɗu ba kusan kamar rabi muka yi, inda wani lokaci ma dora abin da mana fara daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abu, abin da muka kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi kuskuren mu, yi mana afwa. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan iyayen iyayenmu, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah kaskantar da kafirci da kafirai. A daidai irin wannan lokacin muna tawassuli da sallan da soyayya da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suke neman kawo musulunci kafa ungulu ko.
Suke son su cuci musulunci da musulmai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya falfalta su, Allah ya tambada su, Allah ya watsa su. Allah subhanahu wataala ya tsine wa Yahudu da Nasara, Allah ya tsine wa azzaluman cikin mu da munafikan cikin mu da kuma mushrikan cikin mu. Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri. Tabban mun san cewa addinin Allah ba wanda yake gusar da shi, saboda a can baya in ka duba tarihin Qur'ani an yi irin su Fir'auna, wanda in tsananin isa ce da buƙatar mulki baka fi ba. An yi irin su Hamana, yawa a matsayin ka na sakataren gwamnati daga cikin gwamnatocin duniyar nan ba ka irin matsayin Hamana ba. To an yi ya wuce. Idan matsayin irin su Karuna, in matsayin ka za ka yi amfani da dukiyarka ka sa ko nawa ne ka cutar da musulunci, to tuntun an yi Karu da ka duk arzikin ka yanzu ba zai kai labin na Karuna ba, kuma sun huce daidai labarin su. Isa Allah ki ta fa hal tara lahum min baqiya, ka kuma jin motsin su ba motsin su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, mu dai a zuciyar mun tabbatar cewa ba wanda yake kawai da musulunci da musulmai. Abin da yake rage mana addu'a, mu ci gaba da addu'a shine makamun mu tsitsine musu, Allah ya tsine musu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.